Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya mai suna NLC ta janye ƙudurin da ta yi na shiga yajin aiki tare da wasu ƙungiyoyin da ke goya mata baya. Hakan na zuwa ne bayan ganawarta da kwamitin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda Femi Gbajabiamila da Dele Alake suka jagoranta. Janye shiga yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta yi ya sanya zargi ga zuciyoyin wasu daga cikin 'yan Najeriya da kuma cewa akwai walakin goro a miya. Comrade Abdullahi Aliyu shi ne ciyaman na ƙungiyar NLC reshen jihar Sokoto. Ya yi ma al'umma bayanin dalilin janye yajin aikin.
Jama'a ba a hana su abin da suka faɗa. Kowa na faɗi albarkacin bakin shi. Mu abin da ya tunzura mutum daga farko, federal government ta ɗauki wanga mataki ba tare da ta sanar da ƙungiyar ƙwadago ba. Kowa ya sani Najeriya an ɗebe tallafin man fetur. Amma dai a zamna a tattauna da ƙungiyar ƙwadago hanyar da za a bi a yi toma jama'a ya zan sun rage raɗaɗi na rayuwa. Shi abin da magana da muke yi. To su kuma lokacin federal government ta riga ta zamna da TUC, amma ba ta biɗi Labour ba. Sai daga baya da sun haga Labour ta ba su baya kuma ta ɗauki mataki, Labour ta ɗauki mataki na cewa za ta ta strike, sannan suka biɗe ta. Amma babu magana wai an ba da kuɗi ko wani abu ina. Abinda a ƙarin bayani kuma mutane su sani, kullum ita NLC abubuwan da take gudanarsuwa tana gudanarsuwa saboda jama'a ne. Yajin aiki mun yi la'akari da abubuwa da dama kamar yadda shugabanninmu sun ka sanashe mu. In ki diba yanzu ana rubutun WAEC. Idan aka ce a jaye yajin aiki an mai da waɗannan yaran baya sai zuwa wata shekara su ƙare WAEC ɗinsu. To yana cikin abin da ya taɓa mu ga rayuwa, ko ita ƙungiyar ƙwadagonmu ko shugabanmu Ojoro ya ce to ya yadda a zamna a yi sulhu zuwa 17 zuwa 19 ga wata. Amma ba magana kuɗi ba. Ƙungiya da ke gani in Industrial Union ce ta rubuta takarda ga platform ina akwai shi, ga platform na NLC akwai shi. Ta rubuta takarda ta kai ma ƙungiyar ƙwadago ta tarayya cewa ta goyi bayan yajin aikin da za a yi. Dukkan ƙungiyar da ke sani sun rubuta takarda sun goyi ba dama da ya under NLC. Don haka an kira su sun taho sun kawo takardu sun ce sun goyi baya. Wallahi zan baki wani abu guda wanda baki sani ba. Da an yajin aiki ne, da an yajin aiki wanda ba a taɓa yi ba don Najeriya. Jirgin sama baya tashi, asibitocin mu rufe, komi namu rufe. To alhamdulillah da ya za an kai ga a zamna a yi sulhu, don da ma mu ba fatan ɗan Labour yajin aiki ba. Yajin aiki ba shi daɗi, ba mu da buƙatar shi. Saboda in kin diba yanzu akwai mutane marasa lafiya. Mun sasanta da ita, ta yadda a zo a zamna, ta ce ma NLC a zo a zamna, za ta duba yiwuwar abubuwan da za ta tanadi na rage raɗaɗi na ƙarin man fetur. Yanzu ba yanzu ke iso nan ba. Nawa mai shi? 500 har da 50, wani wuri da 60. Kuma wannan ba laifin gwamnati ba ne. Duk waɗanda da ka sai da man ga haka sun sai shi to yana da nasifa ne. Amma sun yi unhwani da wagga dama don su ƙara matsar da mutane sun kai shi ga tsada. Wannan mataki muna jiran uwar ƙungiya. Ke sannan mu ɗiya ne, ba mu ɗaukan wani mataki wanda ya zan ba tare da su ba. Dole sai mun jira sun ba mu umarni, sun ce mana mu ɗauki matakin kaza, sannan za mu ɗauki mataki. Amma mun sanashe su kuma sun sani, kowace jiha sun san man fetur a halin yanzu tun da har aka yi ƙarshen wanga wata man da aka amfani da shi ne. Shugaban ƙasa ya sabri ne ya faɗi cewa an janye tallafi, kowa san za a janye shi. Kowane ɗan takarar shugaban ƙasa sai da ya magana janye tallafi don Najeriya. Don haka ba abu ne baƙo ba, kuma shugaban ƙasa ya yi budget ba tare da tallafi ba. Amma dai abin da ya taɓa mu ba a biɗi ƙungiyar ƙwadago An ka zamna an kai shawara da ita ba, an haga ta wace hanya za a hito ma cire tallafin da an kai ba tare da mutane sun kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. To, minimum wage dukkan shi magana ta national sun yi proposing 200,000 minimum wage, 200,000. Mataki na farko shine sun kai proposing sun ba gwamnatin tarayya. In Allah ya sa an amince da haka, wallahi alhamdu. In kuma gwamnatin tarayya ta nemi ta dawo daga baya ta rage, duk dai wanda an kai, muna sa ran insha Allah za mu samu nasara.
Shi ma sakatare na NLC ya yi ƙarin haske kamar haka.
Dama ƙungiya to har ila yau dai ƙungiyar ƙwadago dama ƙungiya ce wadda take kare haƙƙi na ma'aikata. To, in kai wannan tambayar, zan ce maka a past administration mun samu ƙalubale na biyan albashi akan kari. Ba a biyan albashin ma'aikata sai an shiga wani wata ya kai 7, wani lokacin har 11, har ya wuce 11 ga wata, sannan ake iya biyan albashin ma'aikata. So na daga cikin tsarin da wannan sabon gwamnatin ta NLC, ba ta jihar Sokoto ba, ta NLC za ta yi wa al'ummar jihar Sokoto shine tabbatar da biyan albashi akan kari. Ƙungiyar ƙwadago a shirye take za ta yi zama da gwamnati ganin cewa ta matsa an yi abin da ya dace akan biyan ma'aikata albashi akan kari yadda kowace jihohi suke biya. Haka kuma an biya pensioners da gratuities su ma akan kari akan lokaci. Duk da akwai union dues wanda ake fidda daga albashin ma'aikata wanda hakki ne na ita ƙungiyar ƙwadago. Shi ma yanzu yau wata 8 kenan muna bin gwamnatin jihar Sokoto wannan bashin na wannan union dues. Ma'ana kuɗin da ake cire ma duk ma'aikaci na wata wanda hakkin ƙungiyar ƙwadago ne. Ana cire su amma har yau wata 8 ba a ba su ba. So duka wannan suna daga cikin issues da wannan sabon administration na chairmanship na sabon shugaban ƙungiyar ƙwadago, Kumar Abdullahi Aliyu, yana daga cikin abin da ya sa gaba wajen yi wa ma'aikatan jihar Sokoto. Sannan wannan sabon administration na NLC a shirye yake domin tabbatar da welfare ta ma'aikata. Duk abin da ya shafi ma'aikata, to wannan administration na NLC a shirye yake domin ya tafi ya yi aiki gadan-gadan akan tabbatar da welfare ta ma'aikata. Sannan duk abin da ya taho don ma'aikatan, ƙungiyar ƙwadago shirye take ta tsaya a kai domin a tabbatar da shi.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.